Ba za ka fito ba ne? Eh?
Wai ya aka yi ne kake ta bubbuga min gida, malam, lafiya?
Baka san yadda gari ya canja ba ne ba? Ai shi sa na tako da kafata na ki turo dan ake wannan kan.
To ba na biya ka ba?
Ai yanayin da aka shigo ne ba magana ka biya ni. Kayan abinci yayi tsada, ruwa tashin hankali, komai ya rikice a garin nan, tunin biya rikita kowa. Shine nace kuɗin hayar gida, wai nawa ka bani ne kuɗin hayar gidan nan?
100,000.
To maganar gaskiya kuɗin ka ya koma 150, kuma sabo za ka ƙara biya. In ba haka ba sai ka tashi ka biya. Saboda kowa yanzu hankalinsa a tashi.
In biya ka 150 kuma sannan in biya ka yanzu 350.
Sai an sake sabuntawa.
Gaskiya ba zan yarda da wannan tsarin naka ba.
Abinci ya zama tashin hankali, kowa hankalinsa ba kwance yake ba.
To ai ba ni kaɗai ba ne ba.
Har kai handi kowa gaba ɗaya wanda kake da shi a hannunka ya ƙare, don haka dole ka
Da gida ya kamata ka sa zuciyarka ruwan sanyi, wannan abun ba kai kaɗai ya shafa ba. Ni ma gidana yanzu abin da za a ci ma babu a cikin gida.
Ni dai yanzu daga nan zuwa kwana 3 na baka ka fito da naira 350,000, shine sabon kuɗin hayar da na Za a rubuto ma receipt ma a kawo maka.
Malam, ba zan iya biya ba. Ba zan iya biya ba.
Sai na sake dawowa.
Ina sauraron zuwanka. Kawai ake yi.